Sannan daga cikin hanyoyin mutuwa ba imani akwai zub da ciki, ko da na shege ne kuwa. Mutum ya zo zai mutu, Allah zai ce a wani ne zai mutu, to zan karɓa imani ya mutu kafiri. Mutanen yau sun ɗauki Allah kamar wasa. Zub da ciki sun ɗauke shi kan abu ne mai sauƙi, ba fa mai ba da wannan banda Allah shi kaɗai. Asbabu khatimatu su'i akwai zub da ciki. Ana yi ana zuwa mutuwa sallar karɓa imani. To wallahi duk wanda ya fita daga duniya ba imani yayi tsaye da ba zai ƙara arziki ba. Ko babu ta riba da mutum zai ci a wajen wannan. Sannan ba a san wannan ɗan da za a haifa ba san me zai zama ba a duniya. Bai kamata mutane su dinga yi wa Allah fito na fito su zama kamar kafirai ba. Shi yasa kaga bala'o'i duk cututtukan da kafirai suke zama muke yi, amma da cututtukan da kafirai suke musulmi ba sa irinsu. Ko ni a sani na muna yara ba a wannan. Akwai dattijo da ya taɓa zuwa gurin kakanmu suna hira sai ce algaba ta malam, nan gaba kaɗan duk cutar da kafirai suke musulmi ma za su dinga yi saboda sun fara ɗaukan ɗabi'un kafira. To gashi ko yanzu duk gaba ɗaya an zama ɗaya. Shine to Allah ya sauwaƙe mana.